Shin jama'a in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an taya yanzu a Google Play Store a cikin akwatin nema sai ku karta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install ba tare da ɓata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open, to daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa, kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhaja sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Allah ya saka. Sai an jima, huta lafiya.
Salamu alaikum. Wato gani ne an kafe a cikin allo ana buƙatar ƙarin ma'aikata a wannan ma'aikata. To shine ni ma na tarkato takardun makaranta na, ban sani ba ko Allah zai sa na dace.
Aikin ko?
Zan ga ma takardun nan.
A riƙe su a hannunka, ɗauke su. Kaga, wannan ma da kaga ya fita yanzu daga neman aikin yake. Mun rufe babu aiki, ko mace ko namiji babu aiki a gunnan. Yawwa.
Ranka ya daɗe. Ina da buƙatar da Allah idan har da dama ko share-share a wannan ma'aikata a ɗauke ni.
Ce maka ne babu aiki. Ba wanda zan ɗauka aiki ya cika. Ka tashi ka bani ku, ka wani zurmo uwar da haka ake zuwa neman aikin? Malamin makarantar dare ne kai da zaka zamo mu riga ka zo neman aiki?
Na dace kenan.
Ka tashi ka fita, na ce maka babu aiki a nan kusan. Ka tashi sai ku je ku surmo ta riga ku do ta hula ku zo ka dinga riya. A haka zaka zo neman aikin?
Haka ake zuwa neman aiki da zurmemiyar riga aiko? Ba kwat, ba za ka sa kwat sosai ka zama mutum ba, sai ka zo da wannan. Ƙato da kai na wanda zan ba aiki.
Ya an dace?
Hajiya, ba a dace ba. Da ya duk iyayen da ya kamata na yi na yi. Na buga na buga samu ma ɗauke ni babu hali, sun ce sun rufe ɗaukar ma'aikata.
Ikon Allah.
Yawwa. Wato abin da ke damuna, takalmi. Ina tunanin sai na kai shi kamfani an nan duba mun shi. Matsata yake neman yi. Yaya yaro, an dace ko?
Gaskiya Daddy, ba a samu nasara ba. Saboda duk na yi iyaye na yadda zan samu su ɗauke ni a wajen wannan aiki ban samu ba, sun ce sun rufe ɗaukar ma'aikata.
Wato wonderful. Abin yana ban mamaki. Wato kasan mu sai dai addu'a.
Gaskiya.
Da kana gama karatu ko primary ko secondary school, duk irin level din da ya gama, kana gama za ka samu aiki.
Gaskiya.
Amma kin kai yanzu abin ya cuɗe, babu. Sai gama digiri ɗinka, ka gama komai, ka zo ka zauna ba aiki.
Gashi dai.
Wato in zaki tunawa zaman mu a Ingila a 1930, wato ina gama karatu nake, kin sani, aiki sai da na zaba.
Gaskiya.
Ba na mantawa aiki na na farko a Ingila ya sake ko Manchester United. Ni na fara zama coach na Manchester United. To amma imagine kin kawai kasan mu ta zama, to yaro sai kai ƙoƙari, try all your possible best to get your own.
Gaskiya. Alhaji.
You get me?
Daddy, sanyi abin ya yi tsayi da yawa.
Money is not easy.
Amma Daddy, kasancewar na shiga na fita don na ga na samu abin aikin yi don na tsira da mutuncin kaina. Ku kanku ku samu kwanciyar hankali a tattare da ni. Sai na yanke shawarar durƙusawa wa da ba gajiyawa ba ne, ita dama sana'a ba a raina ta saboda ba a san albarkan da Allah zai yi mata ba. Sai na yanke shawarar idan har da zan samu yadda nake so, Daddy, ka taimaka min da rancen koda 30,000 ne in fara zuwa wannan kasuwar 'yan kaba, in fara harkar gwari, ina siyo tumatir da albasa da sauransu, ina zuwa da su Legas.
What? What is gwari? Look, my friend, money is not easy. You get me? Business kuma you must have idea. Shi skill ne da ake koya. Ba kawai ake shiga cikin business ba. Ka gane ai? Ah, ha kuma su kuma ɗauki 30,000 a baka? What do you mean?
To, kayan gwarin nan ma idan ya ce zai yi, ai akwai albarka a ciki. Ana samun amfani, ana samun albarka, shi yasa mutane suke yin sa. Saboda haka kuɗin nan da ya nema, a bashi kawai.
Kin manta yi? Ai da sai ki ce inda akwai a bashi.
Alhaji, ai kowa ya san kana da kuɗi. In baka taimaki ɗanka ba, za ka taimaka?
Okay.
Ai ba sai aikin gwamnati ba.
What do you mean, yaro? Okay. Go and get your gun and force me to give you money. Na gaya maka ba ni da interest ma in baka 30,000. Har 30,000?
Yeah.
Wonderful.
Yeah.
Ki koya musu ya hankali. Kuɗi ba wasa ba ne.
Kon Allah.
Yawa. Shi business. Shi kuɗin gida a ta nan inda muke zaune a gida. Abincin safe da na ranar da dare ana zama ne ana rubutawa me za a kashe, me za a yi. Ba haka kawai da ka ake zuwa sakaka. Yanzu aka ɗauki 30,000 aka baka, ka nufa hanyar can, hanyar yan gwarin, aka yi rashin sa'a yan fashi da makami sun tsaya daidai duka nan ta wannan su kirma maka mari su karɓe 30 ɗin. Allah kai, mind yourself. Ba na son mani ji asara, ba ma ni asara ba, ba na son ma ji zan yi ta. Mind your language.
No.
Na ba kana bannan.
Ah, Daddy, duk ba a zo nan.
Zan fita, zan je nan baya wajen yan vigilante, wai za a yi addu'a.
Eh.
To shi ne ke san je ce musu hi hi.
In ka je sai ka ce ai wa ɗanka addu'a ya samu aikin yi.
Addu'a sai an je an gaya wa mutane su yi, wannan zai iya kosin aka a ce a ba da kuɗi.
Ah!
Sa'in da kace da mutum ya maka addu'a, ka jawo abin da kuɗi zai fita.
Ikon Allah.
Shi ko ita ko addu'a, ka zauna a ɗaki ma ka ɗaga hannu ka roƙi Allah kai kaɗai, zai iya amsa maka. But the time you ask somebody to make prayer for you, you cost spending money. Amma kai kai da kai da kai sai Allah, ba ka kashe single kobo ba ka kashe ba. Lafiya lau. Gaskiya yau wai zai ba rana. Ni da ma akwai abin da ke son gaya miki. Gaskiya kutumin nan ya dace a san yadda za a rufe shi sama samansa. Ke tuwa ce in mutum ya zo da mota tun daga can shigo zo ta hannun, amma imagine wani ka zo da mota sai dai ka ajiye a can bakin abin nan, ai wannan.
Ka san na gaya ma, the area is too local. I don't like it.
Eh, gaskiya.
Kawai the problem is that na kana son area nan.
Karki damu, zan sa a gyara.
Kaga sometimes in ina raka ka sai in ringa feeling somehow.
Karki damu, zan sa a gyara wannan gurin, ba matsala. In ci kuma ba problem.
Gaskiya I have a little problem.
Kamar?
Gaskiya I won't go home. Ina so in je gida. Kwanan nan hankali na gabaki ɗaya duk ya koma can.
Gaskiya kin zo da kike tunani shi mutum ana san ko da yaushe dinga irin wannan tunanin. Bayan wannan ba wata matsala?
Gaskiya sai kuma TV na ne, I don't like the color. Kuma hoton baya fitowa haka, yana ɗan yin wani iri. Ba na jin daɗi.
Albishirinki, shekaran jiya ina shiga ƙofar Mazuwal Shopping Complex sai na ga wata plasma sabuwa da aka yi.
Yeah.
Kin san da ake kunnawa? Sai ta fara aiki.
Are you sure?
Yes. Idan ka gama kallon kana son ka kashe ta, ba wani zuwa zai ka taba ba. A'a. Ka kashe.
Are you sure?
A yes. Idan ka gama kallon kana son ta mutu, kawai sai ta ɗauki.
A ita nake so.
Ita zan siya miki.
Kuma nake so.
Ba wani matsala. To yanzu yaushe kike tunanin?
Yawwa. Ya aiki?
Lafiya ƙalau wallahi.
A wani abu ne?
Eh, tun wata bayan da ya wuce na ga an kafe ana buƙatar ma'aikata.
Gaskiya ne. To, muka takardun naki.
Na gode.
Rayuwa ta lalace ƙarshen zamani.
Kamar kin ga result naki ya kyau sosai. Wallahi ya kyau. Wallahi ya kyau. Sai dai kuma kin san me? Ah, Allah ya taimake ki. Dan gobe goben nan muke so gaba ɗaya za a rufe ɗaukan ma'aikata. Amma ba zan san yadda zan yi. Kin gane? Kin ga ba ni bara da wata takarda. Yawa. Ga wannan. Ya kyau. Za ina ga abin da za mu yi. Kin ga wannan fam ɗin, idan kin je gida ki cike shi, sai ki sa hoto. Hotuna huɗu ake so. Kin gane? Kuma duk yadda zan ma kawai za ki fara aiki a nan kamfanin. Tunda na ga looking ɗinki a yi nice sosai, ya kyau sosai. Ba matsala. Ya suna?
Suna Samira.
Ah, kai ne. Nice ne, ya yi kyau sosai. Yanzu kin san me zaki? Kawai ranar Monday. Kin ga muna Juma'a ko? To ran Monday ki shirya kawai ki fito aiki. Za ki zama sakatariyar na kamfani.
Yayi. Ki kula fa, ba da ai aiki ma kaman kin fara shi.
Na ji an ce kana nema na gani.
Jamila.
Ƙarshen zamani.
Ba kya zuwa wajen aikin nan kullum sai a makare. Kuma kina tafiya lokacin tashin ki daga aiki bai ba, ba wanda ba mu isa yi. Uwa uba ma abin da yake faruwa ba kya ganin kowa da mutunci a cikin ofis ɗin nan.
Wa zan gani da mutunci? Kai zan gani da mutunci? Wani dare ne je mage bai gani ba.
Ke! Ne kike gaya wannan maganar?
Na gaya maka, ai baka da wani sauran mutunci a idona. Baka da shi.
Wannan.
Me wannan?
Takardar ki ci. Na sallame ki daga aiki a wannan wajen. Ki tattara kayan ki ki fita ki bar mun ofis ɗina.
Lallai an ci moriyar ganja za a yada ɓauren. To duk abin da kai ma haka za a yi maka. Dama ka ke ka daina yi min ihu.
Yasa kula irin wannan matan gajajjeru suke da matsala wallahi.
Ƙarshen zamani wasu ba sa yi don Allah, ba a yi don Allah, biyan bukatun jama'a.
Kai da mota ba ta taimaka.
Eh.
Gaskiya ina cikin damuwa.
To kai kwa malam, dan girman Allah mai idame ka.
Damuwa ta ba ta shafe ka. To, damuwa ta ba ta shafe ka ba, amma babbar damuwar da nake ciki.
Eh.
Rashin sana'a ne ya dame ni, ba ni da sana'a.
A Kamilu, Kamilu. Ina jin.
Wallahi babban matsala ta rashin. Wallahi. Na buga, na buga, na buga, na rasa.
Wannan shine matsalarka.
Wallahi.
Rashin sana'ar yi.
Allah wata ran naka yana da abin da zai taimaka ba da ita.
In Allah da wannan magana ta zo gari. Wannan kati na ne. Eh, ka neme ni ta waɗannan lambobi. Eh, ka neme ni.
Na gode. Ka taimaka wa rayuwata. Na gode wallahi.
Ba komai.
Allah ya saka da alheri.
Ai da kace ba ta shafe ni ba. Ai da na make kada tuni ta shafe ni.
Wallahi.
Wala da tuni na make ka.
Wallahi na gode. Ai kwata kwata ban je ka ba.
Kafa ta tana kan burki ɗaya tana kan totin. Billahi shi ke na sai na jika.
Shara ta share. To na gode. A huta lafiya.
Amma da mutum mahaukaci.
Kuma Alhaji ko sallama ai kai ko?
Salamu alaikum.
Eh?
Salamu alaikum.
Alaikar salam. Me ya faru?
Ke wannan yaron abin nasa ma ya wuce nan gidan. Wai ya fara tsallaka gurin abokaina.
Wai ina musu maula su bashi abin duniya?
Yayi ɗin.
Okay.
Laifinsa ka gani?
Okay.
Yayi ɗin. Idan baka son ya maula, ka bashi kuɗi mana ya yi sana'a ya dogara da kansa.
Ke kike ɗaure wa lakwalakwai iskancin abin da yake so ma.
Har da ƙafa.
Baran ga miki. Ba zai yiwu ba. Ke?
Me?
Baran ga miki. Tsohon nan boko kamata.
Eh.
Wanda digiri na 46. Tun 1849 na fara karatun boko.
To.
Shugabannin ƙasashen duniyan nan in na fara karanta miki wa'inda muka karatu da su zaki mamaki.
To.
Iran, Iraki, Libya, duk shugabannin farko tare muka karatu da su. Sannan kika tsallaka Turai, Angela Merkel. Kina ji a labarai ana Angela Merkel ko?
Ina ji.
To ga kujera ta gatata.
Aha.
Shi yasa ba zan yadda ce za ta mutunci na ba.
O'o. To ai barka ji wani abu. Ai idan ya gama bibiya abokanka na nan, Allah ya taimake shi ya tsallaka can. Can ma ya je ya samo.
What do you mean? Kina son ke ce mun ya gama yawan maurar abokai na anan sannan ya tsallaka ƙasashen duniya ya je ya haɗu shugabannin ƙasashe abokai na.
Ya yi maula ya karɓo ya har hada ya samu jari.
Kuma su da shi kafin ya je ko kuma maganin sa gaba ɗaya.
Haka dai. Haka dai. Allah ya kyauta.
Yawwa, kana shawo kwana. Eh, za ka gama ma akan a bakin titi muna jiran ka. Ba da Allah tun daga sai ka tafi wai akwai labari. Kaya ne sosai wallahi. To shi kenan sai ka shigo, muna nan muna jiran ka.
Ruki. Ya gani. Ruki. Kin burge ni sosai kuma na yi mamaki. Mamakin da na shi ne, da na ganki da kuma yanayin yadda na saba harkokina, haɗuwa ta da ke Ruki gaskiya na yi matuƙar farin ciki. Kuma kin burge ni fiye da yadda duk wani mai zato ke. A magana ta ƙarshe, Ruki, kin ga dai gidana. Ina ganin cewar ba sai na sake zuwa ina yallaba ina bi wai in ɗauko ki ko kuma na yi gurin da kike. A'a, duk lokacin da kika buƙaci zuwa nan gida, ai kawai sai ki taɓa ni.
Ba matsala, in Allah ya yarda za ka ji kuɗi na kai a kai.
Hey, Ruki, ai za ki mamaki. Ina ganin wannan.
Ni kaɗai ka ban wannan?
Ai, da ki sani ba. In dai akan kuɗi ne na baki kuɗi ki mamaki. Wallahi wata ran zaki kuka.
Allah.
Allah kuwa. Ai idan zai ware wata ran za a zo a baka bani a talo da kaman katako. Wa'annan. Mai Ruki, ai ki bari kawai nan gurin sai na sa a faka mota kowace iri ce ta ɗaukar kaya sa ya dalo da su. Shikenan. Ya iya taɓa ni a waya. Yau ko gobe. Anytime kika buƙaci zuwa.
Sai mun ƙara haɗuwa.
Ruki!
Na'am.
Lambar ki canza 23 ƙarshe ba?
Eh.
Okay? You know? Kai. Ruki! Ruki!
Ka shigo ba yanayin yadda na saba ganin ka. Haka ka shigo kamar ruwan sama yi ma duka.
Ku ga shi haka waɗansu daga cikin matan nan ba su da mutunci.
Wannan akan wannan ne?
Da ya bani mamaki. Ai duk harka ta yau da gobe, a duk harka ta duniya akwai yau da gobe a cikin sa.
Matsalan nan ta kayan aiki.
Kayan aiki ne ba.
Za ta gyaru.
Ai shi aka gani Oga sai Allah. Oga oga. Ai yanzu kaga kayan aiki ya
Ka je ka kawo mini kaya.
Na fuskanci komai da ya bata. Wato
Kaga amfanin kuɗi a kashe. Yawwa. Amfanin dukiya a ɗiba a yi sare a wani da ake ba. Ana gida ne? A'a, ina zuwa. Ai ni na gaya ma. To nawa ne? To ka turo min da account number ɗin. Eh, account number ɗin turo min. Shi kenan.
Oga, ka sana ku.
Ha?
Sun dai ko.
Sannan ku da yan mata. Wannan sun yi.
Yawwa.
Waɗannan sun yi daidai.
Ni ma kaina ne wa faɗa.
To,
Na ce ba a yi wasa ba dariya.
Ai duk uku ne.
A'a, ya shi ne nake son ganin da ke cewa na yi ma kaina faɗa.
Eh,
Ya kamata in bi sauri.
Eh, ina ka kama
Yawa, to shi ne sai na zo ni ma na yi wa kaina tsaraba da wancan ta tsakiya gashi mu duka fara.
Wannan ta
Yawa.
Ai ni ki nake to.
Ai kai da wancan da wannan duk naka ne. Amma ta tsakiya ta.
Nan da can kenan.
Yawa, yawa oga.
Wannan nan.
Saboda kai babban oga ne, kai kuma da wannan da wannan da sai ka haɗa. Ni kuma da na tashi ne wa kai na faɗa sai na ce to ya kamata in wa kai na tsaraba sai na tsaraba da wannan.
Amma misali, a nan zan barka ko ina za ka.
Ai ɗakin ka ne zan.
Kana ƙarfe.
Ina ɗakin ka ne oga. Kana sama ina ƙasa.
Eh, ina sama kana ɗakin ka.
Yawa oga.
Kaga ɗakin karen nan kai kace a rufa bar kwano a ke zai rana.
Gashi ni Gashi zai taimaka.
Wala da zai taimaka. Akwai kwali a ciki.
Yawa. Ai janye shi zan yi in baje shi.
Kware kuwa.
Zan je in rage zafi.
To za abin da nake so da kai.
To oga.
Wannan kuma kayi da.
Yana da wani zai ki taso. Oga ga su nan. Ina ƙasa ina ɗakin kwikwiyo.
Eh, shikenan.
Ina ɗakin ɗan kwikwiyon nan.
Ya.
In na ga kiran ka ma na san kai ma ba matsala.
A dai ɗakin karen nan zai rana.
Nan a'a. Gashi yanzu zai mun.
Allah ɗakin karen nan ke zai ma rana. Kai. Ah, to saboda haka wannan ku kwantar da hankalin ba wata matsala ba wata damuwa. Da farko ina so ku gaya mun sunan ku da domin jin sunayen ku shi ne zai ƙara wa jikina masu baƙin kwari. Idan kuka gaya mun sunayen ku na san cewa ko ba kuma zan ji daɗi a cikin yau. Daidai kuɗin ka daidai shagalin ka. Saura kuma ke.
Ni kuma sunana Awwal Kesu.
Ko ba sabulu.
Daidai.
Yawwa. Ai da an ce a wanke su. To ko ba sabulu. Ko ba sabulu ba ko za ki musu wanka. Kula da ki musu wanka. Tun da daidai gwargwado Allah za ta halitta. Ke bi kyau kuma ina da halitta. Ai. To saboda haka ai ni na rasa abin da zan ce. Wala da ni gaba ɗaya da ya ce. To za mu nake tunani a cikin ku da wace za mu fara gida. Da wace kuma duk a shiga.
Samira, da za ki yadda ku? Da mun je Abuja mun huta a can. Kin ga nan gabaki ɗaya kin isa kin jikinki. Amma kin ga a can ba wanda kika sani, ba wanda ya san ki, kuma ba mai ganin ki.
Ai ban san me zan ce a gida ba.
Haba, kike ba mamaki mana. Sai ki ce musu Samina za ki ci, ko Ko kuma ki ce aiki ne aka tura ki zaki na kwana 3. Kin garan Mandi da sassafe sai mu dawo.
Ƙarshen zamani.
Zan gwada da ko za su bani.
A'a, za mu a baki. Sai dai in ke ce kawai ba za ki je ba. Amma kin san menene za a yi yanzu? Zan kira ki sai na gaya miki inda za mu haɗu. Ko? Mai sanyi da ke. Ko? Mai kyau da ke wallahi.
Ƙarshen zamani, ƙarshen zamani, wasu ba sa yi don Allah, ba a yi don Allah, biyan bukatun jama'a ya fi su ba hanyar Allah.
Dan haka ki kwantar da hankalinki. Ki ci arziki, ki bar da arziki inda yake. Ina son ki zama cewa babban mace biga. Allah ki ci ki kece sa'a. Ya gawa sauran da manya.
Kaga, ni abin da ba na so ɗaya ne zuwa ne. Ban son gaya maka harka.
Habba, har sai kika sa ma na ji zuciya ta yi wani bugu. Inda ba don ma Allah ya sa ina tana da ƙarfi ba sai zuciya ta karɓi. Shi wannan da nake son haɗa ki da shi, in kina jin ana tunjin ma tunjin saboda kansa da batsewarsa wajen babban harka. Yanzu wayan lambar wayar ki zaki bani saboda yanzu baya ya je Abuja karɓo visa saboda yana harkar irin su Dubai da Singapore. Kin gane? Idan kika kwantar da kanki kika ba da haɗin kai, kin gane? Ke kanki sai ya kai ki China. Mata nawa na haɗa su da su ya kai su China. Ga su lashe mu duk suna China yanzu haka. Allah ya je an baki wa za ki samu nan baki.
Ki talaka ce. Na ce ki zauna ne? Ko na sa kujerar ne saboda ki zo ki zauna? Ofisin babanki ne? Mana. 30 na baki. Ki tattara kayan ki ki bar ofis ɗin nan.
Don ka kore ni daga wajen aiki wannan ba matsala ba ne. Dan na ƙi bin umarninka na saɓa wa mahaliccina. Na gode wa Allah da ya raba ni da kai.